إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Walillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kaɗansa mulkin samai da ƙasai. Duk abu in a ƙasa yake ko a sama yake, kana buƙatar abun ka nema abun Allah. Abin da ke sammai da abin da ke ƙasai duka mallakar Allah ne. Ya khuluqu ma yasha'u, Allah shi yake halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, Allah yana ba da haihuwar ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya so, wa ya habu liman ya sha'u dhukur, yakan ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya so. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko ya garwaya ma wadda yake so maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma ya bar mutum baya aihuwa. Innahu alimun qadir. Hikima ce ta Allah yayi ka namiji, inda ya ga dama da mace yayi ka. Matarka hikima ce ta Allah yayi ta mace, inda ya ga dama da namiji yayi ta. To wajen ayi ka namiji ko mace baka da hannu a ciki. Ayi ta mace ko namiji ba ta da hannu a ciki. Allah da ya tsara hakan, ya zartas da hakan, kuma sai ya ba wa mutum yanayin da zai karɓi wannan tsari. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to ya yi haka don ya jarabci bawa da umarni da hani, yi na yi bari na bari, yi na yi bari na bari. Idan Ubangiji ya umarce ka, ka saba umarnin. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maka umarni, ka saba umarnin, to ka faɗi a jarrabawanka. Idan ka siffanta da abin da aka umarce ka da shi, to ka ci jarrabawa. Duk abin da za a tsaida mu a mana hisabi a kai na alaƙa da abin da muka yi. An ce ma kar ka yi, ka yi, ko an ce ka yi, ka ƙi. Wani an ce ya yi, ya yi, an ce ya bari, ya bari, ya ci jarrabawa. To Allah sai ya sanya wa bawa ji, ya sanya mishi gani. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shine ya fito da ku duniya daga cikin mahaifanku. La ta'lamuna shay'a. Allah ce ba ku san komai ba. Lokacin da aka haifi mutum, inda za a kira sunansa ba zai amsa ba. Inda gobara zai tashi a gidansu, Allah ya sauke, ba zai iya fidda kansa. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara. Allah ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, la'allakum tashkurun. Allah ya ce domin ku yi godiya ma Allah. Abinda bawa kawai zai yi shine ya gode ma Allah akan ni'imomin da Allah ya shi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 3, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya ce inna hadainahu sabila. Allah ya ce mun shiryas da ɗan adam, mun nusar da shi hanya ta gari. In ma shakiran, in ya ga dama ya gode ma Allah, wa in ma kafura, in ya ga dama ya butulce ma Allah. Bayan ka zo duniya ga ka kana rayuwa, Allah sai ya tada manzanni on and on. Thumma arsalna rusulana tatara.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Allah ya ce haka muka yi ta aiko manzo, wannan na tafiya, wannan ya zo, wannan na mutuwa, wannan ya zo. Allah don me kake aiko su? Ce don su nuna wa mutane hanyar da za su bi na alkhairi, inda ba za ka ratse ba, inda ba za ka fada cikin halaka ba a duniyarka, inda ba za ka fada halaka ba a cikin lahirarka. Inna hadainahu sabila. Allah ya ce mun shiryas da ɗan adam zuwa ga tafarki nagartacce. Shiryaswa akwai hidayatul tawfiq, akwai hidayatul irshad. Akwai shiryaswa na amma gamdakatar da shirya, ka dace ka dace, wannan ba mai yin ta in ba Allah.
Allah kaɗai ke yi. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Ba wadda ya isa ya bugi ƙirji ya yi imani in ba Allah, in ba da izinin Allah ba. To amma akwai hidayatul irshad, shine wadda annabawa da manzanni suke zuwa suke a shiryas da mutum, ga hanyar da zaka bi, ga hanyar da zaka bi, kar ka bi hanya kaza, kar ka bi hanya kaza. Ana ce mishi hidayatul irshad, wato a shiryas da mutum zuwa ga abin da shine daidai. Mun fahimta ko? Shine ma'anan wa hadainahu najdain. Allah ce dan adam mun nusar da shi hanyoyi biyu, mun nuna mai hanyar alkhairi, muka kwadaitar da shi bin hanyar alkhairi, mun nuna mishi hanyar sharri. Allah ce muka tsoratar da shi daga bin hanyar sharri. Shine Allah ya faɗa game da samudawa, wa amma samudu fahadainahum.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Wa amma samudu, Allah ya ce amma samudawa fahadainahum, Allah ya ce mun shiryas da su, ma'ana mun musu bayanin hanyar shiriya. Fastahabbul ama alal huda, Allah ce sai suka zaɓi makanta akan shiriya, suka zaɓi kin bin Allah akan da'a ma Allah. To wannan shiriya ta bayani ita ce Allah ya ce inna hadainahu sabil, amma ta gamdakatar a datar da mutum shine Allah ya ce wa annabi innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Innaka la tahdi man ahbabta, Allah ya ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baka shiryas da wanda kake so. Mun fahimta? Zuwa ga hanya madaidaiciya. Kai ne za ka yi gamdakatar inda abun a hannunsa yake, abin da ba haka ba a hannun Allah yake. Innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryas da wadda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah shi ke shiryas da wadda yake so. To can kuma da ya ce wa annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, nan kuma hidayatul irshad. Wa hadainahu najdain, mun shiryas da shi hanyoyi guda biyu, mun nuna mishi ga hanya kaza, ga hanya kaza. A nan sai Allah ya ce inna hadainahu sabila, mun yi bayani ma ɗan adam hanyar shiriya, ga hanyar da zai biya tsira, ga inda in ya bi ya dace da duniya, ya dace da lahira. In ma shakiran, Allah ya ce in ya ga dama ya mana godiya, wa in ma kafura, Allah ya ce in ya ga dama ya mana butulci. Godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi da ya ni'imtar ma bayi su shine kadai abin da za ka yi ka sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora maka. Duk wata ni'ima da Allah ya ni'imtar da ita a kanka, to abin da Allah ke buƙata a gunka shine ka yi godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine yarda wannan ni'imar ba za ta taɓa zuwa daga wajen wani ba in ba Allah ba. Domin malamai suka ce godiya ma Allah yana da manyan rukunai guda uku. Rukunin farko, duk abin da Allah ya ni'imtar da kai shi na ni'ima, to ka ji a zuciyarka ka ƙudurce ya zama aƙidarka wannan abun daga wajen Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce wallahi daga Allah yake. Lokacin da ka sayi mota, ni'ima ce ta Allah. Lokacin da ka sayi gida, kar ka ɗauka adashin, sai ka samu uban adashin shi bai da gida, ni'ima ce ta Allah. Lokacin da ka mallaki abin da ka mallaka, wa ma bikum min ni'matin, duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ce fa min Allah, daga Allah ne. To yana daga cikin rukuni na godiya ma Allah, ka ji maranka duk abin da Allah ya maka na ni'ima daga wajensa ne. Wannan zai sa ba za ka walakanta wani ba, ba za ka tozarta wani ba, don ka san baiwa ce da Allah ya maka. Na biyu shine ka faɗa da bakinka Allah ya maka ni'ima, shine ma'anan fa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. An yi noma, An yi nasara, sai ka ce alhamdulillah, damina bana ta yi kyau. To kai godiya ma Allah, alhamdulillah ina gane karatu. Amma sai ya zama na masifar ka ce kawai ake ji, amma ba za ka iya gaya wa.